Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike da miji, amma kuma mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. Alhali kuma mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyin samu sosai, amma kuma ya bar ki babu kyautatawa, babu kulawa, babu ɗaukan ɗawainiyoyi. To in har kina so ki mallake mijin nan naki ta yanda zai riƙa kyautata miki, ta yanda zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kuma kina so dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa, ya ɗauki wannan abin ya baki ba tare da wani gardama ba. To ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in mace budurwa, sai dai in mace matar aure ba ki amfani da wannan sirrin ba insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace matar aure, idan kina da miji amma kuma mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki, idan kin tambayi mijin naki abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. Kuma alhali mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyin samu sosai, amma kuma ya bar ki babu kyautatawa, babu kulawa, babu ɗaukan ɗawainiyoyi. Idan kin tambaye shi abu ma baya baki. To ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake mijin naki. In dai kin yi amfani da wannan sirrin saboda mijinki ya riƙa sakar miki hannu, saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Ko kin tambaye shi abu ko baki tambaye shi ba, ya riƙa ɗauka yana baki shi da kansa. To ki amfani da wannan sirrin. Wata macen kuma za ka ga a'a, yawan faɗa take da mijinta. Faɗan yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban. To in har kina so ki mallake mijinki don tsakanin ke da shi ku zauna lafiya lafiya, ki yi wannan sirrin. Wata macen kuma za ka ga a'a, saboda mijinta ne ya ƙara aure, sai ga gabaki ɗaya hankalinsa ya karkata kan amaryar, ya watsar da uwar gidan. To in har kina so hankalin mijinki ya dawo kanki, yi wannan sirri. Domin wannan sirri ne na mallake miji mai ƙarfin gaske. Laƙani ne na mallakar miji mai zafin gaske da yardar Allah. In dai mace matar aure kina da miji amma kuma mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki, idan kin tambaye shi abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya ƙi ya baki. Yi wannan sirrin ki sha mamaki da yardar Allah. Domin wannan sirri ne mujarrabi, sai dai in mace matar aure baki wannan sirrin akan mijinki ba, amma in dai kin yi wannan sirrin akan mijinki, to za ki mallake shi insha Allahu ta'ala. Shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan mace matar aure kina so za ki yi wannan sirrin, da farko dai za ki samo tawada, za ki samo alƙalami, za ki samo allo. Kamar yadda kika ga an yi rubutun nan, ke ma haka za ki rubuta shi a jikin allo. Yawanci ana rubuta irinsa irinsa guda 33. Wannan ƙafa ɗaya kenan, to za ki rubuta irinsa 33 a jikin allo. Idan kika rubuta 33 a jikin allo, za ki bubbuɗe abubuwa da kika ga an bubbuɗa ɗin nan, ke ma za ki buɗe su kamar haka. Yauwa, to za ki rubuta a jikin allo 33. Ke ma za ki bubbuɗe abubuwan da aka buɗe ɗin nan kamar haka. To za ki saka iya sunan mijin naki ne banda sunanki.
Iya sunan mijin naki kawai za ki saka. To idan kika saka, idan kika wanke wannan rubutun, to lokacin da za ki sha, za ki samu siga ɗan rabin cokali haka sai ki barbaɗa a cikin rubutun. Idan kin wanke rubutun sai ki ɗan barbaɗa siga rabin cokali a cikin rubutun. Idan za ki sha to sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi, "Ya Rabbi Allah, zan sha wannan rubutun da niyyar mijina wane, Allah ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min shi. Allah ka sa ya zama a tafin hannuna, Allah ka sa dukkan abin da na tambaye shi, dukkan abin da na nema a wajen sai ɗauka ya bani ba tare da wani gardama ba." Idan kuma yawan faɗa kuke, za ki yi da niyyar Allah ya daidaita tsakaninku. In kuma dan yayi amarya ne ya ƙaurace miki, za ki yi da niyyar Allah ya dawo da hankalinsa kanki. To ana rubuta shi kullum 33 tsawon kwana 9 amma ba a fashi. A rana ta 10 za ki samu zakaru guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar almajirai sadaka. In kin yi wannan za ki yi farin ciki.